نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 101 insha Allah ta'ala a karatun wannan littafi na Aljami'u Sahih, wanda aka yi sani da Sahihul Bukhari, wallafar al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari al-Ju'fi rahmatullahi alaihi. Yau za mu tashi babi na 26 a cikin Kitabul Jumu'a, wanda ya mata ke da babul khutbati alal mimbar. Mun ini 1 ga watan 7, mun shiga dare na biyu, hijira na da shekara 1447, daidai da 21 ga watan 12 a lissahi marar inganci na miladiya, suka ce wai tana da shekara 2025. قال رحمه الله: باب الخطبة على المنبر. Imam al-Bukhari ya ce ga babin da yake karantar da cewa ana huɗuba akan mimbari. Wato yana daga cikin sunnonin Annabi alaihi salatu wassalam, an shar'anta yin huɗuba akan mimbari. Wannan huɗuba ɗin ta ranar Juma'a ce ko wa'azozi da faɗakarwa da ake yi, duka ana iya yin su akan mimbari. Duka ya tabbata sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Wa qala Anas radiyallahu an, Anas ibn Malik yake cewa khataba an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ala al-minbar. Nabi alaihi salatu wassalam yana huɗuba ko ya saba yin huɗuba ala al-minbari, akan mimbari. Wannan sai zamanto yana tabbatar da sunnantuwar yin khutba akan mimbari ta Juma'a kuma wadda ba Juma'a ba. Idan Allah ya sa babu mimbari da aka kera, to mutum sai ya hau wani abu wanda yake ɗagawa sama, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam, wannan duka ya tabbata a sunnar shi. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن ابن محمد بن عبد الله ابن عبد القاري القرشي الإسكندراني قال حدثنا أبو حازم بن دينار أن رجالا أتوا سهل بن سعد الساعدي. أبو حازم سلمة ابن دينار رحمة الله عليه كي أن رجالا، lalle waɗansu mazaji، أتوا سهل بن سعد الساعدية، sun zo gurin Sahlu ɗan Sa'ad as-Sa'idi. Wa qadim tarau fil minbari min ma'uduhu. A waɗansu nusakh kenan wa qadim tarau, a riwaya ta Muslim kuma tamarau. Qadim tarau daga alimtira'u ne wal mumaratu, wanda alimtira da almumarat suna nuhin almujadala, wato jayayya. Wato waɗannan mutanen sun yi jayayya game da mimbarin Annabi alaihi salatu wassalam, daga wani irin icce aka yi shi, kamar yadda Allah ce: fala tumari fihim illa mira'an zahiran wala tastafti fihim minhum ahadan abada. Waɗansu kan ce shi ita wannan kalma ɗin ta kadim tarau, ma'anar da shi ne a nan ashakku, sun yi shakku, tunda alimtira yana zuwa da ma'anar ashakku, amma abin da ya bayyana a nan ma'anar ta shi ne jayayya, saboda riwayar da ke cikin Sahihu Muslim kina wa qadim tarau fil minbari min ma'uduhu, sun yi jayayya tsakaninsu da wani irin icce aka yi mimbarin Annabi alaihi salatu wassalam. Fasaluhu an zalika, waɗannan mutanen sai suka tambayi Sahlu ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu. Faqala, ya ce wallahi, ya ce ina muku rantsuwa da Allah.
Inni la a'rifu mimma huwa, ni na san da me aka yi wannan mimbari na Annabi alaihi salatu wassalam. Wala qad ra'aytuhu awwala yawmin wudi'a, ya ce ni na ga mimbarin a rana ta farko da aka zo aka aza shi a gurin shi a masallaci. Wa awwala yawmin jalasa alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma na ga rana ta farko wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya fara zama akan wannan mimbari. Asalin tarihin mimbarin da yadda aka yi shi ne, arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila fulana, Annabi ya aika saƙo ne a gurin wata mata, imra'atin qad sammaha Sahlu. Abu Hazim ya ce matar Sahlu Ibnu Sa'ad as-Sa'idi ya magaye sunanta. Qad sammaha Sahlun, Sahlu ya gai ma sunanta kenan, ma'ana shine ya manta sunan. Waɗansu daga cikin malamai suka ce sunanta shine Fukaihatu bintu Ubaid, Fukaiha bintu Ubaid, haka waɗansu malamai ke cewa. To wannan matar Annabi alaihi salatu wassalam ya aika a gurinta, ya ce mata muri gulamakin najjara, ya ce ki ba da umarni ga yaron nan naki annajjar, wanda yake kafinta mai aikin katako. Wato tana da wani yaro ko wani bawa wanda ya iya harakar katako. Shi ne Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mata ki ce mishi an ya'mala li a'wadan ajlisu alaihinna idza kallamtu an-nas, yayi mini waɗansu itace, wato mimbari kenan, wanda zan rinka zama a kansu idan na zo zan yi ma mutane jawabi, zan yi magana. Saboda yana daga cikin ababen da ke isar da saƙo ta yadda mutane za su ji daɗin isar saƙon, ya zamanto kana sama suna hangenka gaba ɗaya ko abin da ya kama da wannan. Fa amaratu, sai ita wannan matar ta yi ma yaron ta umarni, fa'amilaha min tarfa'il ghabati, sai wannan mimbarin da itacen goruba. Thumma ja'a biha, bayan wannan sai ya zo da wannan mimbari. Fa arsalat ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta aika saƙo gurin Annabi alaihi salatu wassalam cewa wato yaron ya da mimbarin ya ma kawo shi. Fa amara biha fa wudi'at hahuna, sai Annabi ya ba da umarni alaihi salatu wassalam, sai ya ce a aje mimbarin hahuna a nan gurin, guri wanda wato shi Sahalu yake musu ishara, kamar yana nuna musu wurin ne. Yace sai Annabi ya ce a aje shi a nan gurin alaihi salatu wassalam. Yace thumma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce bayan wannan sannan na ga Annabi alaihi salatu wassalam a wata rana salla alaiha, yayi sallah akan wannan mimbari, wa kabbara, yayi kabbara, wa huwa alaiha, yana kan wannan mimbari. Thumma raka'a, sannan yayi ruku'i, wa huwa alaiha, yana dai akan mimbari. Thumma bayan wannan ne nazala alqahqara, sai ya sauko da baya baya bayan ya taso daga ruku'i kenan. Fasajada fi aslil mimbari, sai bai yi sujada kan mimbarin ba, ya sauko ya yi sujada a gurin itacen mimbarin a ƙasa. Sun ma'ada, da ya gama sujada guda biyu sannan ya koma ya hau mimbarin. Falamma faraga, lokacin da ya yi da sallar, aqbala ala nas, sai ya juyo ya fuskanci mutane. Faƙale ce ayyuhan nas, ya ku mutane, inna ma sana'tu hadha, ni na yi wannan aikin da kuka gani ne na yin sallah akan mimbari, lita'tammu bi, dan ku yi kwaikwayo da ni, wa lita'allamu salati, dan ku san yadda sallata take, yadda nake sallah. Kina wannan sallar Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ta ne dan ai kwaikwayo da shi, sannan kuma dan ya nuna masahabbai yadda ake yin sallah ɗin. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya kashi wannan babin saboda bayani game da mimbari. Da haka Juma'a yana daga cikin sunnoninta na Annabi alaihi salatu wassalam yin mimbari wanda liman zai rinka huɗu ba a kai. Haka kuma mimbari ko ba hudubar Juma'a ba, ana iya hawa mimbari domin wa'azi ko faɗakarwa, duka wannan ba laifi, ya zo a sunna. Qala yake cewa haddathana Qutayba, ya ce Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif Abu Raja al-Baghlani al-Balkhi, قال حدثنا يعقوب ابن عبد الرحمن، yace Yaqub dan Abdurrahman al-Qurashi al-Iskandarani ya ba su labari. Kale yace haddathana Abu Hazim, yace Abu Hazim ibn Dinar, wanda shine Salamatu ibn Dinar, ya ba su labari, Salamatu ibn Dinar al-A'raj, anna rijalan, cewa waɗansu mutane sun zo gurin Sahal ibn Sa'ad, shi kuma ya ba da labarin abin da ya gudana tsakaninsu da Sahalu ibn Sa'ad. Wato shi yana riwaya ne daga Sahal ibn Sa'ad, ba daga waɗannan mutanen ba. Su mutanen ba sa cikin tahiyar isnadin. قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا محمد بن جعفر قال أخبرني يحيى بن سعيد قال أخبرني ابن أنس أنه سمع جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان جذع يقوم إليه النبي صلى الله عليه وسلم. Yace akwai wani kututturan dabino wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance ya qumu ilaihi, yana tsayuwa zuwa gare shi. A riwaya ta Abu Dharr da Abul Waqt, ya qumu alaihi, yana tsayuwa a saman shi. Idan ya zo huɗu ba ko dan jinginuwa yake gare ko kuma hawan shi yake. Falamma wudi'a lahu al-minbar, lokacin da aka zo aka yi mimbarin nan aka azama Annabi alaihi salatu wassalam, Jabir ya ce sami'na lil jiz'i mithla aswati al-ishar, yace sai muka ji wannan dabino, iccen dabino, kututturan dabino, muka ji yana hidda sauti kamar sautin al-ishar. Al-ishar shine taguwa mai ciki wanda cikinta ya kai kwata 10, ko kuma taguwar da tana da 'ya'ya, duka ana ce musu al-ishar. Wa idha al-ishar uttilat, kina al-ishar yana ɗaukar wato taguwa ce tana da ciki, cikin ya kai wata 10, ko kuma ta aihu tana da ɗa ƙarami ko wato ƙananan 'ya'ya. To in ka ɗauke ɗan gunguni da irin kukan nan da take a na nuna damuwa, to irin shi suka shi kututturan dabinan nan yana yi, ko kuma irin kuka da gungunin da wato taguwa take in tana da ciki in ya kai wata 10, to irin wannan kukan suka shi wannan kututturan dabinan na yi. Ya ce da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya hau mimbari ya ƙyale shi, da asuli akan shi Annabi yake hawa ko gare shi yake jingirwa alaihi salatu wassalam. Yanzu an yi mimbari, sai Annabi ya ƙyale shi alaihi salatu wassalam, ya zo ya hau kan mimbari, sai ya zamanto shauki na sabo da Annabi alaihi salatu wassalam da damuwa ta yanzu an ƙaurace mishi an koma kan mimbari, sai Allah ya bayyanar da mu'jizar Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wannan iccen dabino, sai zamanto yana kuka har ana jin sautin shi. Bai gushe ba haka hatta nazala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai da Annabi alaihi salatu wassalam ya sauko, fa wada'a yadahu alaihi, ya ɗora hannun shi akan shi yana lallashin shi. Wanda yana daga cikin mu'jizoji na Annabi alaihi salatu wassalam. Ta wani ɓangare, idan ya zama icce wanda ba dan adam ba, kututturan dabino, ba dan adam ba aljani ba, shauƙin Annabi alaihi salatu wassalam da rabuwa da shi alaihi salatu wassalam na ya daina jingina gare ko hawan shi ya sa shi ya yi kuka. To me kake tsammani sahabbai lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya rasu, wani irin hali suka shiga su? Sannan kai da baka haɗu da shi ba yanzu, wanda ka yi imani da shi, wanda da za a ce duk abin da ka mallaka a duniya ka ba da don ka gan shi, da za ka yi mai, da za ka iya bayarwa don ka gan shi alaihi salatu wassalam, wani irin shauƙi ya kamata ka shiga ciki? To sannan kuma daga cikin abin da zai rage ma raɗaɗin wannan damuwar akwai karanta tarihin shi alaihi salatu wassalam da karanta hadisan shi, wanda wani mara albarka ke neman rusa maka su. Mana ka sawwara baka samu ka gan shi ba alaihi salatu wassalam, kana karanta maganganun shi, kana karanta tarihin shi, wannan na rage ma raɗaɗi da zahin baka gan shi ba. Sai dai zo ce ma duk maganganun da ayyukan da aka rawaito na shi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wannan akwai ɗan asara a duniya da ya kai shi. Shi yasa Abdullahi bin Mubarak yana ɗaya daga cikin ɗabi'un shi da yayi sallah masallaci sai ya koma gidan shi.
Sai aka ce mishi, ala gafarta malam, me yasa baka hitowa cikin jama'a ka rinka hira? Yace kaifa akhruju ilaikum wa ana ma'an nabiyyi wa ashabihi alaihi salatu wassalam. Yace ta ya zan rinka hitowa gurin ku, ni da ke tare da annabi da sahabbai? Ma'ana in ya koma gida zai rinka karanta tarihin sahabbai da tarihin annabi alaihi salatu wassalam, hadisan annabi, maganganu annabi, da haka wannan na ɗauke mai kewa, ya wadatar da shi, yana ganin bai buƙatar ya rinka hitowa cikin jama'a. Yace in hito ku ta gulma, ku ta cin naman mutane, ce mi zan yi da hira da ku? To wannan kaga wanda ya san kimar wato sunnar annabi alaihi salatu wassalam kenan, kuma wanda yake shauƙin haɗuwa da annabi alaihi salatu wassalam. Mutanen da masu inkarin hadisai ba ƙaramar illa suke ringa yi ma al'ummar musulmai ba. Da haka da ka san wato irin haɗarin da suke ga ɗora ka a kai, da wallahi ba za ka saurare su ba. Wani lokaci ma har ka ga wajen ƙoƙarin rusa hadisai har mutum ya rusa alƙur'anin ba. Kai ta ganin wato tibka da warwara, tibka da warwara ta zahiri. Sannan kuma ka ga wani nau'i ma wani lokaci na raunin ƙwaƙwalwa da hankali. Ɗaya daga cikin jagororinsu wai yana magana, aka ce yana ba da labarin saɓanin da musulmai ke yi, ya ce wani ya zo ya ce an kashe Husaini radiyallahu anhu, ya ce shawo ayar. Wai kisan Husainin shi yake so ka sha ma aya. Kaga yanzu wannan in ba khafiful aql, wanda yake da sako-sako a hankali ko mai raunin hankali, abin da bayan annabi ya rasu aka yi shi alaihi salatu wasalam, shi kake ce a jawo ma ayar da ke tabbatar da shi. Ba sun kuna ga fahimta ba. Annabi ya rasu alaihi salatu wasalam, bayan rasuwar shi da shekaru aka kashe shi kan shi al-Husayn. Sai wani zo ya ce shi bai yadda an yi kisan ba sai ka sha aya a Qur'an da sai an kashe shi. To amma kaga waɗanda suke da jahilci ko dai son zuciya, sai ga irin waɗannan maganganun wai suke birge su ma, su suna ganin wani abu ne na karatu da ilimi. قال سليمان عن يحيى أخبرني حفص بن عبيد بن أنس أنه سمع جابرا. Wannan hadisi da Imam Bukhari ya rawaito shi daga qala ya haddathana Sa'id ibn Abi Maryam, ya ce Sa'id dan Abu Maryam ya ba su labari, wanda shine Sa'id ibn al-Hakam ibn Muhammad ibn Salim ibn Abi Maryam al-Jumahi al-Misri. Kenan kaga Abu Maryam ɗin kakan shi ne ma na uku, amma gare shi ake jingina shi. Sa'id ibn al-Hakam ibn Muhammad ibn Salim ibn Abi Maryam al-Jumahi al-Misri. قال حدثنا محمد بن جعفر، ya ce Muhammad ibn Ja'far ibn Abi Kathir al-Ansari ya ba su labari. Wannan Muhammad ibn Ja'far ba Gundar ba, ha, ba Gundar bane. قال ya ce akhbarani Yahya ibn Sa'id, ya ce Yahya ibn Sa'id al-Ansari ya ba shi labari, alƙalin Madina kenan. Shi kuma yake cewa akhbarani ibnu Anas, ya ce ibnu Anas, wato dan Anas, wanda shine Hafs ibn Ubaid ibn Anas, kamar yadda ya zo a riwayar da Bukhari ko kuma isnadi da ya kawo daga baya, wanda yake cewa qala Sulaiman, ya ce Sulaiman ibn Bilal yana cewa an Yahya, daga Yahya ibn Sa'id, qala ya ce akhbarani Hafs ibn Ubaid ibn Anas annahu sami'a Jabiran. Kenan ai wannan isnadin sunan shi ya hito. Hafs ibn Ubaidillah, aiwa, Hafs ibn Ubaidillah, Hafs ibn Ubaidillah, haka yake kuwa a gurina, ina ganin sabqu lisan ne. Nan da ya ce qala Sulaiman, Sulaiman ibn Bilal nan kaga mu'allaq ne. Wannan talikin al-Bukhari ya kawo shi a cikin, akwai can gaba a cikin alamatun nubuwa, can ya rawaito shi mausulan, da haka nan ya ikhtisarin sanadin ne. Sa'id ibn Abi Maryam ɗaya ne daga cikin manya-manyan malaman musulunci, Abu Muhammad al-Misri, Sa'id ibn Abi Maryam, wanda yana ɗaya daga cikin malaman hadisi, wanda wata rana wani ya zo gurin shi ya nemi ko dai ya bashi littafin shi ya rubuta, ko kuma ya mishi riwayar hadisai, sai ya kiya. Daga baya da wani ya zo sai ya keɓance shi ya bashi hadisai, ya ce ala gafarta malam, wannan tasarrufin naka, wannan aikin naka, ni ban fahimce shi ba. Kamar wannan ya saba ka'ida ta ilimi, zaɓi son ka ilimi, ka ba wani ka hana wani. Ya ce mishi inda kana iya bambanta min Abu Jamra da Abu Hamza, Wanda dukkan suna riwaya daga Ibn Abbas. Kana iya bambanta ash-Shaybani da as-Saibani? Yace da sai mu keɓance ka da ilimi yadda muka keɓance wancan. Ma'ana me yake so ya ce mai? Abunda baka iya shi ba, ba aikin ka ba ne, ba ka samun alfarma a ciki kamar wanda aikin shi ne. A tunda zai iya zuwa sai ya gama wahalar da kai shi, ya karantar da kai, ya aza ka fahimci karatu, sai ka ce baka ma gane ba. To sai kamar kana ga bata mishi lokaci ne. Wannan ya tuno wata rana lokacin ina sabon zuwa na ina da ina runguma hannu, waɗansu a lokacin ba su fahimci wannan karatun ba, sai suna ganin kaman bai dace ba a saki hannu shi aka sani. Sai wani isko na nan ɗakin. To da na ga shigar shi na ɗauka kaman kun san nan wannan yanki za ga kusan kowa na sa rawani ko yawa, lokaci kuma a sa manyan kaya. Sai na ɗauka kamar wani faƙihi faƙihi ne haka. Na ce mishi to bari in ɗauko ma Muwatta. Sai na ɗauko Muwatta ta Malik, inda nan galibi Malikiya ake, sai na buɗa ma babu wad'il yadi ala al-ukhra fi salati, babu wad'il yadi ala al-ukhra fi salat. To ya kalmar babu ɗin nan sai ce a Maliku ya ce babu kenan. Da ce tab, da ce wani sabon aiki. Wato yanzu wannan sai na dawo na shirin ne babu ta kwana. Shi ya za babu ne Hausa ce. Na ce a kalmar babu, na ce baka san albabu ba, sai da koma sharhin ne babu ta kwana, sannan muka karanta hadisin. To kaga irin wannan yanzu misali da zai zo isko kana karantar da Muwatta ya ce ka keɓance mai lokaci, sai ka ce bata maka lokaci zai yi mana. To shi yasa ya ce wannan in kana iya bambanta Abu Jamra da Abu Hamza da kuma As-Saibani da Ash-Shaybani, ya ce to da kai ma mun keɓance ka da karatu. Eh na'am. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن سالم عن أبيه أنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يخطب على المنبر. عبد الله بن عمر yake cewa wato na ji Annabi alaihi salatu wassalam wata rana yakhutubu ala al-minbar, yana huɗu ba kan minbari. Fa qala, sai ya ce man jaa ila al-jumu'ati, wanda duk ya zo zuwa ga juma'a daga cikin ku, falyaghtasil, yayi wanka. Abin da yasa Bukhari ya kawo wannan hadisi din saboda yakhutubu ala al-minbar shine mahallu shahid din, saboda yana magana ne kan dalilan da ke tabbatar da cewa ana hawan minbari ayi huɗu ba. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا ابن أبي ذئب محمد بن عبد الرحمن ابن أبي ذئب عن الزهري، دقى الزهري محمد بن مسلم ابن عبيد الله ابن عبد الله بن شهاب الزهري، wanda ake ma alkunya da Abu Bakr. Nan Ibn Abi Dhi'b shi ke riwaya daga gare shi. Ibn Abi Dhi'b qarin ne na Imam Malik, wanda a zamanin Imam Malik a Madina, kamar yadda ya gabata gare mu a darasin da ya wuce, su uku ne, da shi Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Zi'ib da al-Imam Malik da kuma Abdul Aziz al-Majishun. An Zuhri, daga Zuhri Muhammad ibn Muslim, an Salim, daga Salim, Salim dan Abdullah Ibn Umar kenan, Salimu ibn Abdullah Ibn Umar, an abi, yana riwaya daga baban shi Abdullah Ibn Umar, daga Annabi alaihi salatu wassalam. Babul khutbati qa'iman, babin da ke magana game da huɗuba a tsaye. Wato abin da a sunna shine mutum ya huɗuba a tsaye. In mutum na iya tsayuwa tsaye ya huɗuba ya zauna da gangan, to ya saba sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Wa qala Anas, Anas ibn Malik ya ce bainama Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce kamar haka wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yakhutubu qa'iman, yana huɗuba a tsaye. A Bukhari sai ya yanke hadisin daga nan. Bukhari yanke hadisin daga nan saboda yakhutubu qa'iman ita ce kawai yake so ya kawo. قال حدثنا عبيد الله بن عمر القواريري قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر أنه قال، عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال، عبد الله بن عمر yake cewa كان النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام ya kasance yakhutubu qa'iman, yana huɗu ba tsaye. Kaga kana tadullu ala dawam, wato ya dawwama kullun yana huɗu ba ne a tsaye. Yakhutubu qa'iman, yakan zo ya huɗu ba a tsaye. Thumma yaq'udu, bayan ya yi huɗu ba ta farko sai ya zauna. Thumma yaqumu, sannan ya sake tashi Ya huɗu ba ta biyu. Abdullahi bin Umar ya ce kama taf'aluna al'ana, kamar dai yadda kuke yi a yanzu. To kaga wannan har yanzu kuma haka musulmai suke akai. Huɗu ba guda biyu, in aka zo aka yi ta farko a zauna cikin ɗan zaman nan ba abin da ake karantawa, kawai zama ne za ka yi. In ka ɗan zauna sannan kuma sai ka tashi. قال حدثنا عبيد الله ابن عمر القواريري أبو سعيد البصري. القواريري ya ɗaya daga cikin malaman sunna shahararru wanda suke mabuta alkhairi. Ubaidullah Ibn Umar alqawariri, in ba ku manta ba, shine wanda muka taɓa ganin kissar shi, wanda wata ran yayi baki, da yayi baki ya shagaltu da bakin kai da komowa, shi an yi kiran sallah a masallaci ba su jiya ba, aka yi sallah, ko da ya zo sai isko an gama sallah. Ya dudduba ina zai iya samun sallah cikin gari, an gama sallah, bai samu sallah ba, sallar isha'i ce. Ya ce to asuri in kai sallah a cikin jami'i daraja 27 kake samu. Sai ya koma gida, sai sallar isha'i ya maimaita ta har su 27, saboda yana so ya samu ladar jam'in nan da ya rasa. Bayan wannan sai ya kwanta yana barci, sai ya walkin gashi waɗansu mutane sun shiga gaban shi akan dawakai suna tsere, yana ta gudu, yana ta ƙoƙarin cin musu, ina ya kasa cin musu. Shi ne daga murya ya kira wani, ce kai, ya ce lahiya, ina ta ƙoƙarin cin muku na kasa. Ya ce na za ka cin muna, mun yi sallah a jami'i, kai kuma ka zo ka maimaita guda 27 kana so ka cin muna. Ya ce ba za ka cin muna ba, wannan ladar wanda ya samu jami'i ko ka maimaita su 27 ba ka samu ta. Ubaidullah al-Qawariri kenan. Qala haddathana Khalid ibn al-Harith, ya ce Khalid ibn al-Harith al-Hujaymi al-Basri. Ubaidullah al-Qawariri basri, shi ma Khalid Basri ne. Qala ya ce haddathana Ubaidullah ibn Umar, ya ce Ubaidullah Ibn Umar al-Umari ya ba su labari, an Nafi' daga Nafi', an Ibn Umar daga Ibn Umar. Wannan Ubaidullah ba dan Abdullahi Ibn Umar ba. Abdullahi Ibn Umar yana da mai suna Ubaidullah, amma shi wannan Ubaidullah din yana riwaya daga Nafi' daga Ibn Umar, ba wancan ɗan shi ba, daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma. Bab yastaqbilu al-imamu al-qauma, babin da ke nuna cewa liman yana huɗu ba yana fuskantar mutane. Wastiqbalin nasi al-imama, da kuma babin nan yana tattauna cewa su ma mutane za su fuskanci liman idza khataba, idan ya zo yana huɗu ba. Wannan shine sunna. Shi yasa yana daga cikin abin da ya saba ma ka'ida ta ɗabi'a da aka saba. Da misali yanzu a zo ana huɗu ba sai liman juya yana kallon gabas, ko kuma kuna kallon gabas, shi da kanshi in yana magana din bai jin daɗi, sai ga kowa bai gaban shi. Haka kuma da kuke fuskantar shi ya juya muku baya, ba ku jin daɗin maganar shi. Shi yasa ya zamanto a ka'ida ta sunna in liman ya zo zai huɗu ba sai ya fuskanci mutane, mutane ma sai su fuskanto shi. Wastaqbala ibn Umara wa Anas radiyallahu anhum al-imama. Da Abdullahi bin Umar da Anas ibn Malik dukkan sun fuskanci liman lokacin da yake yin huɗu ba. Nan da ya ce radiyallahu anhum, sahabban guda uku kenan: Ibn Umar, Abdullahi din, da Umar din baban shi, da Anas, sai su zamanto su uku. Shi yasa ya ce radiyallahu anhu. قال حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام عن يحيى عن هلال بن أبي ميمونة قال حدثنا عطاء ابن يسار أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله عنه قال إن النبي صلى الله عليه وسلم جلس ذات يوم على المنبر وجلسنا حوله. أبو سعيد الخدري yake cewa annabi alaihi salatu wassalam wata rana jalasa ذات يوم على المنبر, wata rana ya zo ya zauna akan minbari, wa jalasna haulahu, mu ma muka zauna muna fuskantar shi. Shine ma'anar haulahu a nan, ma'ana yanzuruna ilaihi, suka zauna suna kallon shi, suna fuskantar shi. Shi yasa Imam Bukhari ya kawo wannan dan ya nuna cewa nan wajalasna haulahu shine ma'anar sun zauna suna fuskantar shi. قال حدثنا معاذ بن فضالة الزهراني البصري قال حدثنا هشام، هشام أن يحيى، wani Hisham ne wannan? Ha? Ibn Abi Abdullahi Dastawa'i an Yahya, daga Yahya ibn Abi Kathir al-Yamani. Asli Hisham ad-Dastawa'i shine athbatun nas, awthaqun nas, mutumin da yake kowa ƙarhin riwaya da har da ce hadisai da ƙware hadisan Yahya ibn Abi Kathir al-Yamani.
Shine asbatun nasi daga cikin su. Ana ce mai addastawa'i saboda yana sana'ar tuha wanda ake kawa daga dastawa, sai ake shingina su, ake shingina shi gare su. An Yahya, daga Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami, an Hilal ibn Abi Maimuna, daga Hilal ibn Abi Maimuna al-Amiri al-Madani, qala, yace haddathana Ata ibn Yasar, yace Ata'u ibn Yasar ya bashi labari daga Abu Sa'id al-Khudri, Sa'd ibn Malik ibn Sinan, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam. Bab man qala fil khutbati ba'da thana'i amma ba'du. Imam al-Bukhari ce ga babin da ke magana game da wanda bayan ya gama gode ma Allah da yabon Allah sai ya ce amma ba'du. Me hukuncin wannan? Ma'ana hukuncin shine ya dace da sunna. Ba'da sana, sana shine yabon nan da kake ma Allah, inda alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu har zuwa ƙarshe. In ka yi da sai ka ce amma ba'du. To fadar wannan ya dace da sunna, amma gayin wa ba'du bai zo a sunna ba. Da haka mutum ya taƙaitu da cewa amma ba'du, wanda ita ce Annabi alaihi salatu wassalam ya yi aiki da ita, kuma ita ce ta dace da sunna. Khutbar kuma da ake yi ta buɗe, wato khutbatul haja da ake ta buɗe jawabi, ya dace duk musulmi ya ƙoƙari ya iya ta. In ka zo zaka yi jawabi a ko ina ne, wajen ɗaura aure ne, a'a zaka gabatar da presentation ce zaka yi wurin aiki, a'a an zo gurin taro ne, a'a wurin huɗuba ne, a'a message à la nation ne shugaba zai yi, to ya fara da inna alhamdulillah. An fahimta? Waɗansu daga cikin shugabanni za ga suna ƙoƙarin wara da a'udhu billahi ko kuma bismillah. Kana fahimtar wannan yunƙuri ne da ƙoƙari, amma wannan ba nan ba ne gurin shi. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ba da bismillah yake buɗe jawabi ba, wurin rubutu yake fara da bismillah. Yawwa, a'udhu billahi kuma wajen karatun Qur'ani yake fara da shi. In ka zo zaka fara karatun Qur'ani sai ka isti'aza, in ka zo zaka rubuta jawabi sai ka fara da bismillah. In zaka yi jawabi da baki to inna alhamdulillah ko alhamdulillah ke fara da su. Ina to don ga mutum yana ƙoƙarin kwatantawa ɗin nan, zaka ji daɗi, ya ɗara waɗanda su in sun zo kawai wa tutubuhu wa mulkuhu ne kawai, da sun zo dira ne suke. To ya zo Nigerian Nigerian ko kai tsaye. وقال محمود حدثنا أبو أسامة قال حدثنا هشام بن عروة قال أخبرني فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها أنها قالت، daga Asma'u diyar Abubakar radiyallahu anha take cewa dakhaltu ala Aisha, tace wata rana na shigo a gurin Aisha, yar uwarta kenan, Aisha bintu Abi Bakr radiyallahu anha, wan nasu yusalluna, a lokacin mutane na cikin sallah. Wace sallah ce wannan? Sallar kusufi. Yawwa, lokacin da aka samu eclipse a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, mutane na sallah. Qultu, da Asma'u ta zo sai ta ce ma Aisha, ma sha'anun nas, me ya samu mutane na ga ana sallawar haka? Ita ma Aisha tana cikin sallar, sai ta yi mata magana. Fa asharat bi ra'siha ila sama, sai ta yi mata ishara sama da kanta cewa me an samu rishin lahiyar rana. Fa qultu, nace aya, ma'ana kina nuhin eclipse aka samu, abinda ba shi ce ma rana ta gama wata. Fa asharat bi ra'siha, sai ta yi ishara da kanta, ai na'am, tana nuhin na'am. Kaga wannan sai ya nuna cewa idan mutum yana sallah sai ka buƙaci kai mishi magana, a sai ya ɗan saurare ka kuma ya maida ma amsa da ishara ba da magana ba, to wannan bai da laifi, yana daga cikin abubuwan da aka yi afuwa akai. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ko sallama mutum ya mai sallah yakan maida ishara, kamar yadda ya kamata ya gabata karatun Bulugul Maram. Qalat, tace fa atala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jiddan. Aka zo akai sallah, akai sallah, Annabi ya tsawaitar da sallah sosai sallallahu alaihi wasallam. Tace hatta tajallani al-ghashyu, har sai da suma ya bi lulluɓe ni, wato ta fara jin kamar haujiya ko ta fara ganin haje-haje. Wa ila jambi qirbatun fiha ma'un, tace da na ga na fara shiga wannan yanayin sai ya zamanto daman a kusa na akwai wata salkar da adda ruwa, tana cikin sallar, tace fa fatahtuha, sai na buɗa ta, fa sabab faja'altu asubbu minha ala ra'si, sai na ɗebo ruwan, na in kasa ruwan ina watsa ma kaina.
Kaga wannan aikin na budewa da watsawa saboda dan kada ta su ba ne, buƙata ce ta kaita zuwa ga yin shi. Shi yasa malamai ke cewa ka'ida, motsi a cikin sallah makaruhi ne, in kuma yayi yawa yana bata sallah. Mutum ya ta motsi cikin sallah har ta kai inda ya hita daga halin wanda yake sallah, to wannan sai zama sallar shi ta ɓaci. Amma mutum ya yi motsi wanda buƙata ta kawo, kamar irin wannan misali, ko mutum ya ga guri a sahu ya matsa gaba ko ya dan sha baya, a duk wannan motsi ne wanda buƙata ke kawo shi, bai da laifi. Ta ce fansarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam ya juyo gama sallah, wa qad tajallat ash-shams, a lokacin rana ta waye, ta riga ta bayyana, ta kuɓuta. Fa khataba an-nasa, yayi mutane huduba, wa hamidallahi, ya gode ma Allah, bima huwa ahluhu, da abinda Allah ya cancanci a gode mai da shi. Kaga nan fa khataba an-nasa ba hudubar juma'a bace, amma an kira ta da khutba. Thumma qala, sannan sai ya ce amma ba'du. Ina wannan sai mu cewa hudubar juma'a ce ko a wazi ko a jawabi, in ka iri godiya ga Allah zaka ce amma ba'du. Qalat, sai Asma'u ta ce falaghata niswatun min al-ansar. Ana cewa laghata, ana cewa laghita. Tace sai ta ji waɗansu mata bayan annabi alaihi salatu wasalam an gama sallah ya fara jawabin nan, sai ta ji waɗansu mata daga cikin matan Madina sun fara hayaniya, wani abu ya faru ko me ya faru, ta ji dai surutu da hayaniya na tasowa. Ta ce fan kafa'tu ilayhinna, ta ce sai na gangara ko na tunkuɗa ko na tahi. Asalin in kafatu shine miltu, wato sai na karkatu na je gurin su, li usakkitahunna, dai in sa su shi shuru. Wannan ita ce ka'ida in ana jawabi ko ana karatu, shine ka'ida, mutum zaka yi shiru ka saurara. Tunda da yi Qur'ani ake karantawa, Allah kuma ya ce idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ana karanta Qur'ani, ku yi shiru ku saurara don ku samu rahamar Allah. Na daga cikin dalilan samun rahama sauraron Qur'ani da nassin wannan aya, wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. In ana karanta Qur'ani ku kasa kunne ku saurara kuma ku shiru don ku samu rahamar Allah. Ashe kaga in mutum na da basira, ba za ka taɓa yadda rana ta fito ta faɗi ko kai awa 24 baka saurari Qur'ani ko baka karanta ba. Ko dai ka karanta da kanka, rahama da albarka za ta sauko maka, saboda alqur'ani littafi ne mai albarka. Sannan annabi alaihi salatu wasallam ya ce duk harafin ka karanta lada 10, duk harafi lada 10. To in baka samu kai wannan ba, ka ribaci saurare. Abdulaziz ibn Baz al'allama rahmatullahi alaihi yake cewa da sauraron da karantawa kowane in ka saurara ma duk harafi lada 10 ne. To sannan bayan wannan ga ayar da tace zaka samu rahamar Allah. In dai ba kana yi kanka keta ba, cikin biyu nan bai kamata a ce ka rasa guda ga ini ba. To amma kuma yayin da za ga wani duk yayi hasara ya rasa waɗannan, zai saurari labaru awa 1 ko minti 30, zai shiga Facebook.
Ya wanda yana sauraro kuma yana maimaita, yana bin?
A asuli wannan ya saba maka'idar fastami'u lahu, ko dai ka saurara yana karantawa ko kuma ka karanta. Sai in wata buƙata, kamar in koyo ne kake, kamar ga mai koyo wanda zai rinka maimaitawa da sauransu, wannan in babi ne na koyo, wannan abu ne na daban, yana halatta. Amma idan baka ba, asuli saurari kake. Tunda annabi alaihi salatu wassalam ma da Abdullahi bin Mas'ud na karanta mai saurarawa yake nan ga bai ringa bai nan ga bin shi. Ala kulli hal kar mutum kai makanka asara, ka ki sauraron Qur'ani, ka ki karantawa, sannan kuma kana da lokacin bibiyar social media, Facebook, TikTok da sauransu, da su WhatsApp, labarun siyasa, bin 'yan mata da kaɗe-kaɗe da raye-raye da ababe marar ma'ana, ka yi makanka asara. Kuma ka je ka jarraba, duk ran da ka saurari Qur'ani, wannan yinin bai kama da yinin da baka saurari Qur'ani ba. Duk yinin da baka karanta Qur'ani ba, wallahi bai zama ɗaya da yinin da ka karanta Qur'ani, abadan ba za su zama ɗaya ba. Saboda wannan yini ba mamaki da shi ka fara, to ka buɗe yinin ka da rahama da albarka. Da wanda haka yinin ya tashi, in ya samu ya wani aiki na alkhairi, to in bai bi shi kenan. Shi ne sirrin da kuke ganin ustazan nan suna walƙiya ba su da kokobo, hankalin su kwance. Eh, shi ne kawai malam. Wallahi za ga mutum ya hika albashi ko ya hika kuɗi, damuwa ta yi mai yawa sai ya zo gurin ka neman shawara. Ya hika kuɗin, Amma mi ka ɗara shi kai? Sauraron Qur'ani da karatun Qur'ani. Kuma duk wanda son da yake ma Allah so ne na gaskiya, wallahi ba gajiya da Qur'ani. Usman ibn Affan shi ya ga wannan magana radiyallahu anhu, ya ce da muna son Allah da gaske, da maganar Allah ba ta isa mu. Yace saboda ka'ida, duk wanda kake so baka gajiya da maganar shi. In baka san wannan ba, tambayi 'yan mata da samari da ke soyayya. Za ta riƙe shi bakin gida awa 2, tun 11 har ƙarfe 1 suna hira, wallahi ba zai gaji ba. Da za ka kai shi sentinelle na soja minti 15, zai ce wannan aikin soja ne, bai iya ba. Haka ne kuma haka ba? Yawwa. Haka za ka yi ganin shi bisa waya, bisa titi, kamar ya kuce, yana ta yana haka, ana ta hira. A Airtel ta bashi minti 95, ko an yi mai wanda bai da kaidi ba. In za su yi awa 2 suna hira, awa 3 ba zai gashi ba, saboda yana son ta. To amma in son Allah bai mamaye zuciya ba, yana zuwa ya gama da Qur'ani a TikTok, haka zaka yana yi, yana tunkuɗe shi, saboda kosa yake da Alqur'ani. To shine almuhim, Asma radiyallahu anha take cewa lokacin ta ji annabi yana wannan jawabai, sai ta ji waɗansu suna magana, sai ta je ta sa su shiru, saboda ka'ida Allah ya ga a Qur'ani: la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi alayhi salatu wassalam. In annabi yana magana, to kar ka daga muryar ka saman tashi. Shi yasa in yana wa'azi ko yana karantar, waɗansu suna magana, za a ce su yi shiru. Haka bayan rasuwar shi, in ana karanta hadisan shi, kada zaman to kana daga muryarka akan hadisan annabi alaihi salatu wassalam. Fa qultu li Aisha, da ta je ta sa su su yi shiru kamin ta dawo, bata shirya annabi yake gai bayan wannan tahiyar da ta yi ai. Sai ta ce ma Aisha: ma qala, me ya faɗa lokacin da na je in sa waɗancan mata su yi shiru? Qalat, ta ce, ma min shay'in. Qalat, ta ce, qala, a bayan ki cewa ne yayi, ma min shay'in lam yakun urituhu illa qad ra'aytuhu fi maqami hadha alayhi salatu wassalam. Yace, tace abin da annabi ya ce bayan kin je gurin matan nan ki dawo, cewa ne ba wani abin da ba a taɓa gwada min shi ba a baya, face yau a cikin sallan nan sai da aka gwada min shi. Yace hatta aljanna wan nar, hatta aljanna da wuta. Zaka iya ce hatta aljannati wan nari ko hatta aljannata wan nara, duka biyu sun halatta. Wa innahu qad uhiya ilayya, ya ce lalle an min wahayi, annakum, cewa ku, tuftanuna fil qubur, a cikin kabari za a yi muku jarabawa, mithla, jarabawar kwatankwacin, aw qala, ko cewa yi, qariban, a wata nuska qariba, abin da zai yi kusa da min fitnatil masihid dajjal, irin kusan fitnar dajjal, irin ta ake muku a cikin kabari. To in kana son ka gane kenan girman wannan jarabawa ta kabari, ko ma ka karanta tarihin fitinar dajjal. Dajjal wani hatsabibi ne, in ya zo ɓadda mutane yake, yana musu da'awa ta cewa shi ne ya kamata su bauta ma, shi ma yana da aljanna, shi yana da wutar shi. A to fitinar da ake mutum cikin kabari da jarabawa kusa take da wannan ko kwatankwacinta. Annabi ya ce alaihi salatu wassalam: yu'ta ahadukum, ko wurin suna dabta ɗin shi a nan ahadakum, fa yuqalu lahu, akan zo ma ɗayanku, akan zo ma ɗayanku a cikin kabari a ce mishi: ma ilmuka bi hadha rajul, wani ilimi ka sani game da wannan mutumin da aka aiko muku, wato annabi kenan alaihi salatu wassalam. Fa amma almu'minu, amma shi mumini, aw qala, ko cewa al muqin, wanda yake da yaqini game da addini, shakka Hishamu, Hishamu ne yake shakku cikin kalmomin guda biyu, wanne ne annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, al mu'min ya ce ko al muqin? Fa yaqulu, mumini sai ya ce, huwa rasulullahi, wannan ai manzo Allah kenan alaihi salatu wassalam, huwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ja'ana bil bayyinati, ya zo mana da hujjoji da dalilan da ke nuna shi annabi ne daga Allah, wal huda, ya zo mana da shari'a, fa amanna, muka yi imani, wa ajabna, muka karɓi kiran shi, wattaba'na, muka bi shi, wa saddaqna, muka gaskata shi. Fa yuqalu lahu, sai a ce mishi: nam salihan, ka kwanta ka huta kwanan wanda yake mutumin kirki. Qad kunna na'lamu in kunta la tu'minu bihi, ai mu daman mun san cewa ha ka yi imani da annabi alaihi salatu wasalam, sai dai tsarin kabarin ne haka, ko da an san kai mumini ne sai an maka jarabawa. Kamar yanzu ko a ɗabi'ar mu ta rayuwa ta yau da kullum, akwai ɗalibin da ka san ya iya amma za ka tambaye shi saboda babi ne na jarabawa. Wa ammal munafiqu, amma kaga munafiki, Aw qala, ko cewa Annabi alaihi salatu wassalam cewa yi al-murtab, wanda yake da shakku. Shakka Hisham, Hisham ne yake shakku, al-murtab Annabi ya ce alaihi salatu wassalam ko kuma al-munafiq. Fa yuqalu lahu, sai a ce mai: ma ilmuka bi hadha ar-rajul? Ni ka sani game da wannan mutumin da aka aiko muku? Fa yaqulu, sai ce: la adri, ya ce shi ma bai sani ba. Yace sami'tu nasa, wai ya ji mutane ne yaquluna shay'an fa qultu, ya ji mutane yana gayi, shi ma ya gayi. Wato dama su munafikai ai cikin musulmai ne suke, sun ji musulmai yana kalmar shahada, su ma suka gayi. Dan haka a ranar da ya mutu ya zo kabari, to ba zai iya cewa ba Annabi alaihi salatu wassalam manzo ne na Allah, tunda ba kan gaskiya yayi addinin ba. To da haka waɗannan tambayoyi na kabari ba abin da zai sa ka ba da amsar su sai imani. Wallahi ba har da bace ba Allah. A ce ma in ka har da ce idza matal abdu, idan bawa ya mutu, wannan in imanin ka bai zaune ba, kana haɗuwa da mala'ikun zaka manta. Qala Hisham, ya ce falaqad qalat li Fatimatu, ya ce tabbas Fatima ta gaya min wannan hadisi, tunda Hisham ibn Urwa yana riwayar wannan hadisi ne ga Fatima bintul Munzir. Fatima bintul Munzir kuma matar shi ce, an gane, ya gabata gare mu a baya. Matar shi ce kuma ta girme shi da shekara 13. Eh, ai ka san in mutum kana da alƙibla, in dai za ka yi aure na manufa ne, to ba ruwanka da shekaru. Amma in kai ɗan ta more ne kawai, more mata da kake so ka ci, to sai ce yar 18 mata mai girma shi, sai 16 ko 17. Eh, amma za ga mutum yana da manufa kyaukyawa, wani lokaci in ya ga mace da za ta iya tabbatar mai da manufan nan, ko da shekarunta 40 mai, ba ruwan shi, zai aure ta, saboda shi manufar yake kallo. Amma wanda auren sha'awa yake, to sai ya sa sharaɗin kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, irin ababen da kayi su gaba ɗaya na wanda sha'awa ce kawai gare shi. Yawwa, Annabi alaihi salatu wassalam auren shi da farko da Khadija, kuma Khadija ta girme shi. Amma mu a yau, saboda bakar gargajiya da al'ada, da samari zai ga bazaura, ko da saliha ce, ko da ta dace da yanayin shi, ko da yana ganin in ya aure ta zai cimma kyakkyawar manufa, ‘yan gargajiya za su hana shi. Wa ya taɓa jin samari da auren bazarwa? Ba haka ba ne? Yawa, gargajiya ce. Ta yi ta hardace Qur'ani, eh na'am, ta yi ta hardace Qur'ani, tana da tarbiyya, tana da halin ƙwarai, ta iya arabiya, ta yi boko, ga tarbiyya, ga komai. Yana ganin wannan in ya aure ta za ta zama uwa ta gari ga 'ya'yan shi. Sai 'yan gargajiya su hana shi, wallahi ba za ta yi ba. Amma ba maki in ya je ga wata 'yar 17 ko zai 18, ko da fasika ce, tunda budurwa ce, su a gurin su kawai budurwa suke kallo. Kaga wannan auren marasa manufa kenan. Eh, ya ce to Fatima ta gaya mai wannan hadisin, fa aw'aituhu, sai na hardace shi. A waɗansu nusa fa wa'aituhu, sai na kiyaye shi. Ghaira annaha dhakarat ma yughallizu alayhi, a wani dabt din ma yughallazu alayhi. In banda ita Fatima radiyallahu ko rahmatullahi alaiha, lokacin ta gaya ma Hisham wannan hadisin, ya ce ta gayi abin da ake yi ma minahikin nan na kausasawa, to wannan ne shi bai riƙe ba, amma abin da ya kawo ɗin nan ya riƙe shi, tunda ya zo a sauran hadisai cewa idan mutum bai ba da amsar kabari ba, za a dake shi da wata guduma wadda zai yi ƙara da sauransu, da abin da ya kama da wannan dai da ya zo a hadisai. To wannan ne bai riƙe ba da kyau. Wa qala Mahmud, ya ce Mahmud ibn Ghailan yana cewa, wannan Mahmud ibn Ghailan Abu Ahmad al-Adawi kenan, ɗaya daga cikin malaman ashabu sitta in banda Abu Dawud. Imam Ahmad yana yabon shi, yake cewa a'rifuhu bil hadisi was sunna, ce mutum ne wanda na san shi da ilimin hadisi, na san shi da sunna. Qad hubisa bi sababil Qur'an, yana daga cikin malaman da aka kai su kurkuku, aka kulle su saboda bid'ar fitnatu khalqil Qur'an, ba su yadda da ita ba. A nan Bukhari ya ce wa qala Mahmud, Mahmud ya faɗa, wato malamin shi. Asali a gurin malamai, wa man azali shaykhihi bi qala fa fil asah hukum lahu ittisala. Idan mutum ya ce malamin shi qala, to asali a ɗauka cewa muttasil ne, in dai mutumin malamin shi, musamman ba san mutum da tadlisi ba. Qala haddathana Abu Usama, ya ce Abu Usama wanda shine Hammad ibn Usama al-Kufi ya ba su labari. Qala, ya ce haddathana Hisham ibn Urwa, ya ce Hisham ibn Urwa ya ba su labari, shi kuma yake cewa akhbaratni Fatimatu bintul Munzir.
Hisham ibn Urwa Abul Munzir al-Asadi al-Madani yace akhbaratni Fatimatu bintul Munzir. Al-Munzir ɗin nan dan uwan baban shi, tunda da al-Munziru da Urwa dukkan su 'ya'ya ne ga Az-Zubair ibn al-Awwam. Idan sai ya zamanto da ita Fatima da Hisham 'ya'yan wa da ƙane ne. Da haka shi ma Hisham ɗin sai ya zamanto ana mai alkuniya da sunan baban ita Fatima ɗin, ana ce mai Abul Munzir al-Asadi al-Madani. Ita kuma tana riwaya an Asma, daga Asma wato binti Abi Bakr radiyallahu anha. Ita kuma tana riwaya daga Aisha radiyallahu anha. Wannan babin yana da tsawo, hadisai sun rage da yawa. Gobe sai mu dawo, gobe sai mu yi Bukhari kuma insha Allah anan kamar yadda aka saba dai. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi at-tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.